Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, kamar yadda aka gabatar da sanarwa game da gagarumar muhadara da babban malaminmu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Satu Sunna wanda zai gabatar a wannan masallaci mai albarka na Masjid Al-Awwabin da ke wannan anguwa ta Askwalaye, wato anguwan Sunusi New Extension da ke birnin Kaduna, Najeriya. Duk da malam ba bako bane a wannan masallacin kuma ba bako bane a wannan jiha na mai albarka da ma ƙasa gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a wannan zama, ya malan jagoranci, ya albarkaci wannan zama. Mawdu'in muhadara, kamar yadda aka gabatar da sanarwa, shine wato halin da muke ciki a yau, ina mafita. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon sauraro, kyakkyawan sauraro, kuma ya ainihin ƙara malam lafiya da ikhlasi. Allah ya albarkaci wannan zama namu, ya mana jagoranci gabaki ɗaya. To muna roƙon Allah ta'ala, wannan aure da aka ƙulla shi a jiya, aka ɗaura tsakanin Malam Muhammad Nur Usman ko tare da Safiya Bello Awwal, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara albarka a wannan aure. Sadiya ko Sadiya Bello Awwal, Allah ya sanya albarka. Allah Ubangiji ya sa abokan arzikin juna ne. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari haɗuwar fuskokinmu a inuwar wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidus Sahaba radiyallahu anhum, Masjidul Awwabin, Masjidul Awwabin da ke Askwalaye a wannan ƙaramar hukuma ta Kudu a wannan jiha tamu ta Kaduna, a wannan dare mai albarka na Lahadi nan Asabar 28 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma masu albarka, watannin aikin hajji, wanda baƙin Allah na bana Hujjaju Baitullahi Haram suka fara malala zuwa ƙasa mai tsarki.
Domin gabatar da ibadar aikin hajji na wannan shekara. Allah ta'ala nake roƙo alhazanmu na bana, baƙin Allah waɗanda Allah ya rubuta musu halartar wannan ƙasa mai albarka, Allah ya sanya aikin hajjin su ya kasance hajjan mabruran wa sa'ayan mashkura. Sauran al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ibadoji da za mu gabatar a waɗannan lokuta masu albarka da waɗanda muke gabatarwa, muna roƙon Allah ya amsa mana. Yayi daidai da 17 ga watan Yuni shekara ta 2023. Kamar yadda Chief Imam ya gabatar, munasaba ta samun ƙaruwar aure da Allah ya azurta ɗan uwa da ƴar uwa Halimatu Sa'adiya bi Awwal da kuma angonta Malam Nuruddin Uthman, wanda an ɗaura auren ajiya, ya sanya aka shirya wannan jalsa mai albarka a wannan masallaci mai albarka a wannan lokaci mai albarka munasaba da wannan auren. Allah ta'ala nake roƙo ya sanya albarkarsa, ya saukar da albarkarsa cikin wannan aure, ya kuma ba su zuriyatan tayyiba. Yan baya waɗanda ba su kai ga wannan matsayi ba, muna roƙon Allah ya haɗa kowa da abokin zama na gari. To matashiyar zaman mu, kamar yadda malam ya gabatar, halin da muke ciki a yau, ina mafita. Wato bari mu fara da wani hadisi wanda ke cikin Sahih al-Bukhari, wanda aka same shi daga Az-Zubair ibn Adi rahmatullahi alai, wanda tabi'i ne. Az-Zubair ibn Adi ya ce ataina Anas ibn Malik radiyallahu an fashakauna ilaihi ma nalqa min al-Hajjaj faqala isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min hatta talqaw rabbakum sami'tuhu min nabiyyikum. Zubair ibn Adi tabi'i ne, ya ce mun taho gurin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi. Mun san waye Anas dan Malik, ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Anas goyen manzon Allah ne, a gidan ma'aikin Allah ya taso. Kusan duk ɗakunan matan Annabi Muhammad, ummahatul mu'minin, ba ɗakin da baya shiga. Su ne suka goya shi a matsayin iyaye. Mahaifiyar shi Ummu Sulaim, bayan annabin rahama ya yi hijira zuwa birnin Madina, ta ɗauko ɗanta Anas, wanda a lokacin bai wuce shekara 4 ba. Malaman tarihi sun ce gyautu shine suturar da Larabawa suka fi amfani da shi, ko gyauto bai iya ɗaurawa ba, kamar ka ce bai iya sa wando ba saboda yarinta. Ta kawo wa ma'aikin Allah shi, ta ce ya Rasulallahi, mutanen Madina kowa ya ne maka kyauta, ni ba ni da abin da zan baka sai wannan yaron nawa ƙarami, gashi na kawo maka shi ya rinka yi maka hidima. Sai annabin rahama ya aka Anas dan Malik a hannunta ya sanya shi a cikin gidansa. Shigar da yayi da shi cikin gidansa sai ya zama na annabin rahama shine matsayin mai kula da shi. Matan annabin rahama ummahatul mu'minin su ne waɗanda suke sa ido akan shi shige da ficinsa. Sanda annabi ya bar duniya, Anas dan Malik bai wuce shekara 14 a duniya ba. Saboda ya zauna da annabin rahama shekara 10 zaman da aka yi a birnin Madina. Kuma sanda ya hijira mahaifiyar shi ta kawo shi. Kaga an kawo shi yana ɗan shekara 4, ya zauna da annabi shekara 10 kenan. Sanda annabi ya wafati shekarun Anas 14 a duniya. Amma saboda tarbiyyar da ya samu wadda babu irinta, ba na tsammani akwai wani ɗa da zai samu tarbiyya da goyo irin na Anas. Anas ya buɗe ido ko da ya girma, wanda ya gani a matsayin mahaifin da yake bashi tarbiyya shine manzon Allah. Shi yasa yana cikin mutum 7 da suka fi kowa yawan ruwayar hadisi a cikin sahabban Annabi Muhammad, duk da kankantar shekarunsa. Kuma ka duba da yawa duk hadisai na cikin gida, in dai hadisai ne wanda suka shafi cikin gida, mafi yawansu muna samun su daga Anas dan Malik, tunda shi dan cikin gida ne, a gidan Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama ya taso. Kasantuwarsa sahabi, wannan tabi'i ya ce mun kai wa Anas dan Malik koke da ƙarar abin da muke haɗuwa da shi daga Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ɗaya ne daga cikin shugabanni ko sarakunan Banu Umayya, wanda yayi mulki irin na danniya da kama karya.
Da tsanani ya tsanani, wannan tabi'i ya ce sai muka tafi gurin wannan sahabi Anas ɗan Malik, muka kai mai koke da ƙarar Hajjaju. ‘Yan uwa, mu saurari abin da Anas ɗan Malik yake gaya ma waɗannan tabi'ai da suka kawo ƙara. Yace da su: isbiru, fa innahu la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min hatta talqaw rabbakum. Yace ku yi haƙuri, ba wani zamani da zai zo face wanda zai biyo shi ya fi shi sharri, har ku haɗu da Ubangijinku. Sai an ce gara jiya da yau, har ku haɗu da Ubangijinku. Anas da ya ga sun yi turus, sai ya ƙara jaddada musu ba fa maganar shi bace. Yace sami'tuhu min nabiyyikum, wannan abin da nake gaya muku na ji shi ne daga wajen annabi. Hadisi ne ƴan uwa wanda ba faɗi na ba, ba faɗin ka ba, faɗin ma'aikin Allah, harshen da layin duqu anil hawa. Amma babban malami Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda ya rubuta littafin Fathul Bari, sharhi na Sahih al-Bukhari, a ƙarƙashin wannan hadisin yayi bayani akan cewa za a ce gara jiya da yau idan al'umma suka lalace, suka shiga saba wa Allah ba ji ba gani, suka yi watsi da dokokin Allah. To matuƙar saban Allah yana ci gaba, mutane ba su gyara ba, wallahi in dai shugabanci ne sai sun ce gara jiya da yau. Amma idan al'umma suka koma ga Allah, suka gyara laifuffukansu, suka tuba, suka bar ayyuka manya-manyan zunubai da saban Allah, to ana fata za su samu sauƙi. Wannan shugabanni da Allah ke naɗawa azzalumai, 'yan danniya, masu kama karya, masu wawushe kuɗaɗen ƙasa da azabtar da al'umma da cutar da bayin Allah. To ana fata bi iznihi subhanahu wata'ala za su samu sauƙi. Shi yasa ƴan uwa, halin da muke ciki a yau abu ne wanda bai boyuwa ga dukkanin mai hankali. In dai ɗan adam ya kai wani lokaci da ya kamata ya fahimci rayuwa, ya san cewa talakawa da ke rayuwa a wannan ƙasa tamu Najeriya suna cikin wahalar rayuwa da kunci ƙwarai da gaske. Saboda a yau ɗan adam abin da zai ci yana ƙoƙarin gagararsa. Kuma wannan ƙasa Allah ya yi mata arziki da albarka. A cikin ƙasashe na duniya, Najeriya tana cikin ƙasar da Allah ya yi mata arziki. Allah ya yi mana ƙasar noma. Ubangiji ya ba mu ma'adanai iri daban-daban a ƙarƙashin ƙasa. Muna daga cikin ƙasashe na duniya masu arzikin man fetur. Allah ya ba mu yawan mutane, ɗan adam, yawan al'umma masu ƙwaƙwalwa. Ga manya-manyan madatsan ruwa, ga tekuna, ga koguna. Duk abin da Allah ke shuka ma wata ƙasa a bata al'umma ta ji daɗi, Allah ya ba Najeriya. Allah ya taimake mu da abubuwa na ni'ima masu ɗimbin yawa. Amma me ya haramta mana jin daɗin wannan ni'imomin? A yau muke cikin wannan hali. Allah ya jarrabe mu da irin waɗannan shugabanni, wanda dama Ubangiji maɗaukakin sarki idan mutane suka bar Allah to sai ya kawo wanda zai shugabanni daidai da su. Malamai suna cewa annasu ala dini mulukihim. In mutane sun bar Allah sai Allah ya kawo masu gana musu azaba. Akwai Abdul Malik ibn Marwan, ɗaya ne daga cikin sarakunan Banu Umayya. Ya ji ana ta kace na ce akan shugabancinsu, ana ta zagin su da faɗin maganganu a kansu. Sai ya tara manya-manyan garin, malamai da dukkan wani mai faɗi a ji, sai ya tara su. Da suka taru sai ya musu tambaya ɗaya. Ya ce, a turiduna an nakuna lakum kama kana Abubakarin wa Umar? Ya ce, kuna so ne mu kasance gare ku kamar yadda Abubakar da Umar suka kasance? Yadda Abubakar ya yi shugabanci, yadda Umar ya yi shugabanci, haka kuke so mu kasance gare ku? Ƙalu bala nuridu zalik. Suka ce ƙwarai abin da muke so kenan, irin shugabancinsu muke buƙata na adalci. Sai Abdulmalik ibn Marwan ya ce da su, kunu karrijalil ladina tawalla alaihim Abubakar wa Umar Linakuna lakum ka Abi Bakarin wa Umar. Yace ku kasance kamar mazajen da Abubakar da Umar suka yi mu shugabanci, mu ma sai mu kasance kamar Abubakar da Umar a gare ku. Ashe yadda mutane suke haka shugabanninsu suke. Sayyidi Ali ibn Abi Talib, an samu ɗaya daga cikin Khawarij ya zo ya same shi, ka san mutane ne ‘yan gatsar-gatsar, ya samu Sayyidi Ali ɗan Abi Talib ya ce, ma balun nasin taqadu alayka wa lam yantaqidu ala Abi Bakr wa Umar. Yace kai Sayyidi Ali, ya aka yi mutane suke maka naƙadi, shugabancinka ka kasa gane inda zai miƙe, kayi kaza kayi kaza kayi kaza kayi kaza wanda ba a yi ma Abubakar da Umar ba. Sai ya ce dalili, li'anna rijala Abi Bakr wa Umar ana wa amsali, wa rijali anta wa amsaluka. Yace dalili saboda mazajen Abubakar da Umar, mazajen da suka jagoranta ni ne da ire-irena, amma ni kuma mazaje na a yau kai ne da ire-irenka. Shi yasa ƙasar ta kasa miƙewa. Kalli rayuwar mu a yau, da zaka ɗauki ɗanka yanzu ka kaiwa mutum ya koya mai sana'a, in ba wanda Allah ya tsare yana da zuciya mai kyau ba, zai koya ma yaron nan sata da zalunci. Domin a gurin sana'ar, maimakon ya nuna wa yaron gaskiya, a sana'ar da yake yaron zai ga yana ƙoƙarin cuta da zalunci da danna haramu. Ya za a yaron in ba Allah ya tsare ba bai taso akan haka ba. Duk sana'o'in da ka kai yaro a koyar da shi, in ba Allah ya tsare ba, sai kaga an nuna mai rashin gaskiya. To ta yaya za mu ci nasara? Mu binciki zukatanmu tsakaninmu da Allah. Duk wani mutum da ka gani, zuciyar nan in ba mun gyara mun yi tarbiyya ba, akwai matsala. Za ka ɗau yaro ka kai shi gurin bakanike ya koya mai gyaran mota, yana kallo a gaban shi abu bai lalace ba, za a ce ya lalace. Ilshi za a tura ma an haɗa baki da masu sai da spare part na mota, ya je duk ya san ƙulle-ƙullen da ake kafin yaro ya iya sana'a, ya iya sana'a kuma an goge tarbiyya da tsoron Allah a zuciyarsa. Mutum ne fa zai je ya yi cuta, sai ya dawo yana cewa ya bigi hancin wani, kuma ya tabbatar zalunci yayi, haramun ya ci, amma zai rinka faɗin irin wannan magana. Ka san muna da matsala. Na rantse muku da Allah, in mun natsu tsaf mun duba rayuwar mu a yau, irin mu irin shugabanninmu. Kuma in ba tsoron Allah muka ji muka gyara ba, muka koma ga Allah, to ina tabbatar muku muna cikin haɗari. Don Allah ya ce wa kazalika nuwalli ba'da az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ce kamar haka muke jibintar wa azzalimai, muke jibintar da waɗansu sashen azzalimai ga azzalimai ƴan uwansu saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Barna ta yi yawa, fasadi ya yi yawa, san duniya ya yi yawa, rashin gaskiya ta yi yawa, barna ta yi yawa, zubar da jini ya yi yawa. In ka diba a yau tsakaninmu da iyalanmu kawai, zamantakewa da 'ya'yanmu da matanmu, da Allah zai cafke mu da abin da muke yi, na rantse da Allah, Allah zai ɗanɗana mana azaba. Ka lura da kyau, yau mutum amanar da Allah ya ɗora na iyalan shi akan shi, yanzu ba aure aka ɗaura ba, akwai haƙƙoƙi alhuququz zawjiyya. Ka tafi ka ga magidanci tsakanin iyalansa, shin yana ƙoƙarin bin abin da Allah ya ce da ɗabbaka waɗannan abubuwan da Allah ya umarni? Wato lokaci ne wanda muka zo kowa ya zauna ya nutsu tsakanin shi da Allah ya ga me yake gudanarwa a rayuwarsa domin ya samu gamawa lafiya. Saboda duniyar kullum tana ƙara tafiya ne, abubuwa na ƙara naɗewa. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin suratul Shura, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wama antum bimu'jizina fil ard wama lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah ya ce duk abin da ya same ku na masifa fabima kasabat aydikum. Allah ya ce wallahi saboda abin da hannayenku ne suka aikata. Wa ya'fu an kathir, kuma yana yin yafiya daga laifuka masu yawa. Da Allah zai kama mu da laifuffukan mu, wallahi dukkan wata dabba mai dagwainiya akan ƙasa Allah ba zai barta ba, wallahi sai ya shafe ta. Da laifinmu, shi yasa laifinmu da yawa Allah na kau da kai, ya nemi mana afuwa, wa ya'fu an kathir. Kuma ku ba ku gagara Allah a bayan ƙasa ba, ba wanda ya gagara Allah.
Shi sa Allah ya nemi mana afuwa, ya yafe mana laifuffuka masu yawan gaske. Kamar yadda Allah ya sake faɗi a cikin suratul Shura din bayan wannan aya. Ubangiji madaukakin sarki, wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'la. Allah ce yana daga ayoyinsa jirage masu gudana a cikin teku kamar duwatsu, inji Allah. Yau ka je ka ga manya-manyan jiragen ruwa wanda su ake sauke kwantenoni, ake sauke abubuwa na kayan nauyi da mutane. Jirgi wani an ɗaure shi a bakin teku sai wata 6 ana sauke lodin da ya ɗauko. In jirgin ƙasa zai tashi da injiniyoyinsa, duk ma'aikatan jirgi wani sa'in in suka shiga, to sai wata za su fito su yi shiftin su dawo waɗansu su anshe su. Ka je ka ga jiragen ruwa yadda ka san gari guda ko unguwa guda gashi nan akan ruwa. Wa yake gudanar da wannan jiragen kamar duwatsu? Ayoyin Allah ne. Wa min ayatihi al-jawaru fil bahri kal a'la. Yana daga ayoyinsa jirage, inji Allah, masu gudana cikin teku kamar duwatsu. Wallahi wannan ayar Allah ce. Kadiba in ba ayar Allah ba, ɗauki abu mafi kankanta yana da nauyi ka jefa a ruwa zai nutse. Amma yau babu hanyar da ake dakon kaya masu nauyi irin hanyar ruwa. Jirgin ruwa zai ɗau duk abin da ba wani abu na dako a yau da ake dakon kaya a shigo da shi kamar jirgin ruwa. Kaga Allah a wannan ayar mu'jizar Qur'ani ta gama bayyana. Ta gama bayyana. Shi yasa Allah ya ce wa in yasha yuskinir riha fayazlalna rawakida ala zahri. Inda Allah ya ga dama, akwai wata iska da ke tafiyar da jirgin. Ka tambayi injiniyoyin jirgi wannan iskar, wallahi duk jirgin da ka gani shi ke gara shi. Ba wai ƙarfin injin su ba ne, ba wai wani abu, akwai iska da Allah ya hore a cikin teku wanda shi ke tafiyar da jirgin. To idan Allah ya kwantar da wannan iskar, Allah ya ce sai ka ga jirgin ya doge, shine ya tsaya cik akan teku. Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. A cikin wannan Allah ce akwai abun lura da ayoyi, amma ga dukkan mai haƙuri mai godiya ga Allah. Ayyubiquhunna, Allah ya ce in Allah ko kuma in Allah ya so ya halakar da su da jirgin ruwa. Saboda me? Allah ya ce bima kasabu, saboda abin da suka aikata. In Allah ya ga dama, kar ka ɗauka waɗanda jirgin ya ɗauko saboda laifin mutane sai Allah ya halakar da su da jirgin ya nutse. Ina jin a satin nan akwai nan a jihar Niger, wajen Patigi, akwai wani ruwa da ake tsallakawa, ba dama ka shiga ka fito sai an yi fito. Jirgin ya ɗauko sama da mutum 300, wajen 350 jirgin ya ɗauko, ko yana ɗaukar mutum 370, saboda lodin da aka yi ma jirgin, mutane sun tsallaka sun tafi biki a wani gari, an yi ma lodin jirgin lodin da ya fi ƙarfinsa, yana cikin tafiya ya karo da wani itace a cikin ruwan sai ya juye. Masu aikin ceto a lokacin ake magana, a lokacin sun ci nasarar tsamo gawa sama da 100, duka sun mutu a ruwan. Allah bai za su ga wannan lokacin ba, balle su ga wa'annan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja, kuma daga biki suka dawo, duka sun nutse, jirgin ma ya nutse. Abinda wannan ke gwada mana ƴan uwa, Allah ce duk waɗannan masifofin da kuka suna samun mu, wallahi sakamakon abin da hannun mu ya aikata ne. Idan mun ji tsoron Allah mun koma, za mu samu sauƙi. Idan har ya zama na annabin rahama yana da rai, yana da rai a tsakanin sahabbansa, za su saba mishi, Ubangiji madaukakin sarki ya mai da martani, ba wani ɗan adam da zai saba wa Allah a bayan ƙasa Allah ya bashi. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Ubangiji ya ce awalan ma asabatkum musibatun, shin Allah ya ce a yayin da masifa ta same ku ta karyewar nasara da karkashe ku a yaƙin Badar da aka yi, qad asaftum mithlaiha, Allah ya ce ai kafin wannan ya same ku kun samar da irin ta ninki biyu. In ka diba suna da Imamu Abi Dawud, a yaƙin Badar sai da sahabban Annabi suka kashe mutum 70 cikin manya-manyan mushrikan Makka, suka kama mutum 70 a hannun matsayin firzunonin yaki. Allah ya ce ai kun yi musu, kun samu musu ninki biyu irin abin da suka yi muku. Qultum anna hadha, Sai kuka riƙa cewa daga ina wannan karyewar ta same mu, ta yaya aka ci nasara akan mu aka karya mu? Sai Allah ya ce ga amsa daga Allah, alfatawal ilahi, Allah ne ke ba da amsa, qul huwa min indi anfusikum. Wannan karyewar da ta same ku, ka gaya wa sahabbai daga kawukan ku ne, ku kuka jawo nasarar ta kari. Ƴan uwa, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. In Allah bai daga wa sahabbai kafa ba, annabi na tsakaninsu, saboda saba umarnin shi ɗaya. A yau yaya za mu yi fatali da sunnonin manzon Allah, kowa ya abin da ya ga dama, mu ce kuma muna so mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali? Ga arzikin sai Allah ya haramta mana jin daɗin shi. Dole ne mu koma ga Allah don mu samu sauƙi. A yaƙin Uhud, hadisin yana cikin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, in ka diba suna al-Imam Abi Dawud shi ma ya fitar da hadisin. Lokacin da annabi ya zo daidai dutsen Uhud, sai ya ware mutum 50, mutum 50 maharba ne. Waɗannan maharban selectin annabi yayi, ba wai ya ɗauko su gida guda ba ne, a'a, ya dinga tsince su. Akwai maharban da aka sani ƙwararru ne, sai da annabi ya tara mutum 50. Ya naɗa musu shugaba Abdullahi ibn Jubair, ya ce su tsaya akan dutsen nan domin kibiya ta fi doki tafiya. Annabi ya ce ku yi musu ruwan kibiya ta bayanmu. Wannan gurin ya zama kamar wata mahaɗa ce. Da sahabban nan da kwamandansu Abdullahi ibn Jubair suna kan dutsen nan aka fara yaƙi. Yadda ka san ana ruwan sama haka suke zuba kibiya. Kuma an ce kowanne daga cikinsu za ka ɗaga yatsanka duk nisan shi, in dai zai hangi yatsan da izinin Allah, kuma baka kaɗa ba ya harbo kibiya sai ya fasa yatsa. Ƙwararru ne wajen harbi, annabi ya tara su 50. Kuma annabi ya musu wasiya, ya ce kar ku bar wannan gurin, ko da kun ga tsuntsaye suna ɗaukan naman mu an kashe mu mun zama gawawwaki gaba ɗaya, kar ku bar gurin nan in ba ni ne muku umarni ba. Annabi ya ce ko da mun ci nasara akan abokanan gaban mu a yaƙin nan, mun mai da su muna taka su da kafafuwan mu kamar karmami, mu kai mu komo, kar ku rabu da wannan dutsen in ba ni ne muku umarni ba. Annabi ya ce ku tabbata a inda kuke har sai ne muku umarni. Ana fara yaƙi, ruwan kibiya tun ina mushrikan nan suka rasa inda za su kusa. Ruwan kibiya, ruwan kibiya suka tarwatse. In ka diba suna da Imam Abi Dawud, an ce mace saboda bala'i, mace in ta fita a guje ana hangen munduwar kafarta da ƙaurinta saboda gudu. Kibiya ko ta ina, saboda mata suna irin wannan gudun, ina ga namiji. Suka tarwatse. Bayan sun tarwatse sai aka fara ɗibar ganima, ana kiran ganima, ganima, ganima. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke kan dutsen nan sai suka ankarar da junansu a sauka a ɗebi ganima. Abdullahi ibn Jubair ya ƙara ankarar da su umarnin manzon Allah, ya gaya musu cewa ku tuna umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ƙibin umarnin Abdullahi, suka manta da suka sauka, suka dinga ɗibar ganima. An ce shi kaɗai aka bari da mutum 10, su 11 su ne ba su sauka akan dutsen nan ba. Kun san mutumin da ya san yaƙi, shi yasa duk inda za a je kowanne abu akwai ahalinsa. Lokacin Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu bai musulunta ba, bai yi imani ba, da shi da Ikrimatu ibn Abi Jahl duk ba su yi imani ba, suna ɓangaren mushrikan Makka. Tunda Khalid ya zo ya kalli filin yaƙin nan, ya kan wannan sahabban da Annabi ya dora akan dutse su 50 bai shiga yaƙin ba, saboda wannan gurin ya san in na dutsen yana ba za su iya samun walwala ba. Shi yasa da ya samu an rage yawa, ana gudu mutum kusan 40, kusan mutum 39 sun sauka, sai ya samu dama da zai hau dutsen. Yana biyowa da suka hayo dutsen, duk ya kashe mutum 11 nan. Domin a lokacin da ya hau ana ga yaƙi ya ƙare, sahabbai da yawa sun mai da takubbansu cikin kubansu, me mashi ma ya soke, ganima kawai ake ɗiba, salab kayan da mushrikai suka sa ana ɗibar ganima ko ina, ana ga an tarwatsa arna, yaƙi ya ƙare. Takobi na gidanta da Khalid suka hayo da waɗanda suka biyo shi duk suka kashe Abdullahi ibn Jubair su 11. Sai dutse ya zama su ne akai. Ana ga nasara ta samu, mutum yana ganin zai ɗebi ganima sai ruwan kibiya ta ko ina kibiya ce take zuba. Sai sahabbai kuma suka koma, nasara ta juye, ta karye a hannunsu. Sahabbai na gudu a filin yaƙi saboda wuta, suna fita daga filin yaƙi. Annabin rahama yana matsayin komanda, haramun ne ya gudu, yana tsaye a zuciyar yaƙi. Suna gudu, annabi yana kiransu, Yana kiransu amma ina ba sa waiwayin baya. Ba shi ne Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, idh tus'iduna wala taluna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum gamman bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce idh tus'iduna, a lokacin da kuke hawan dutse a guje, wala taluna ala ahad, ba kwa waigen kowa saboda bala'i, ba kwa waiwaye, kuna neman ku tsira da rayukanku. War rasul yad'ukum fi ukhrakum, alhali ma'aikin Allah yana kiran ku can cikin jama'ar ƙarshe, yana can ƙarshen runduna, yana ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ku zo gani nan ya bayin Allah, amma ba kwa waiwayen kowa. Fa asabakum gamman bi gammin, sai Allah ya saka muku da ɓacin rai akan ɓacin rai, likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, dan ku yi bakin ciki akan abin da ya kufce muku na ganima da abin da ya same ku na karyewar nasara, kar ku yi bakin ciki akan haka. Allah ne ya musu wannan sakamakon. Wato ƴan uwa, muhallin shahid, wannan saba umarnin annabin rahama shi ya jawo nasarar ta kari. Saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallama ƙwaya ɗaya. An ce lokacin da nasarar ta kari, sahabbai suka tarwatse, annabi na tsaye a filin yaki, an mai rotse a ka, an balle ne haƙoransa ƴan gaba, an yi masa raunuka, jini na zuba a jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka waɗannan mushrikan suna neman inda manzon Allah yake ne su gama da shi, saboda in suka kai annabi ƙasa to suna ga sun buzna musulunci, kuma haramun ne annabi ya gudu a filin yaƙi. Manzon Allah yana filin yaƙi, suna ta neman inda annabin rahama yake. A lokacin da annabi ya bayyana, dan yana jikin dutsen Uhud, yana can gefe jikin dutsen Uhud, duk an tarwatse, mushrikai sun yi gangan suna neman inda annabin rahama yake su gama da shi. A lokacin annabin rahama yana tsaye da mutum 11 zagaye da shi, mutum 10 gaba ɗayansu ‘yan Madina ne, ɗaya ne mutumin Makka muhajir, shi ne Talhatu bin Ubaidullah. Da mushrikan nan suka ga annabi ya bayyana, suka gan shi, sai suka taso suna yunƙurowa da ƙarfin gaske, suna ganin lokacin da za su kawo ƙarshen ma'aiki yayi. Annabi da ya waiga ya ga sun taho, sai ya masa habbansa ta yi, ya ce man yarudda anna ha'ula'i wa huwa rafiqi fil janna, wa zai mayar da waɗannan kafiran daga barin mu, abokin zamana ne a aljanna. Talhatu ibn Ubaidullah ya ce ana ya Rasulullah, ni ne ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce la makanaka, a'a kai ka tsaya inda kake. Cikin mutanen Madina, cikin su goman nan, wani daga cike ya ce ana ya Rasulullah, ni ne ya ma'aikin Allah. Manzon Allah ya ce na'am. Ya fita da ƙarfin azama, da ya fito ya tunkare su, wallahi malaman tarihi suka ce ko tankan yaƙi aka tashe ta, wallahi bata kai shi, don ƙarfin imani ke motsa su. Da ya tunkaro wannan gandin shi kadai, wallahi sai da ya fasa su, barnar da ya tankan yaƙi ma ba za ta yi ba. Bayan ya zubar da su, gayyata watsi, sannan ya samu shahada. Shi ma bai kai ba, amma da ya fasa rundunar, suka sake kwamba, suka haɗe, suka sake sako runduna ta biyu. Ma'aikin Allah ya ga sun nufo, ya ce ala rajulun li ha'ula'i, ala rajulun li ha'ula'i. Talhatu ibn Ubaidullah ya ce ana ya Rasulullah. Annabin rahama ya ce la makanaka. Wani mutum cikin jama'ar Madina su tara da suka rage ya ce ana ya Rasulullah. Ma'aikin Allah ya ce na'am. Shi ma ya fita sai da ya maida su, ya rage ƙarfin su. Suka sake haɗewa suka taho. Annabin rahama bai gushe ba yana cewa ala rajulun li haula'i. Wallahi sai da mutum 10 nan gaba ɗaya suka yi shahada. Kuma ba su bari ba, dan sun samu dama suna so su yi amfani da ita. Sun haɗe sun taso, sai annabin rahama ya ce ma Talhatu ibn Ubaidullah, al'anu ya Talha. Daga shi sai ma'aiki, sai Talha ya fita. Talhatu ibn Ubaidullah da ya tinkare su, ya fasa su, ya kashe wanda zai kashe, sannan ya juro a guje gurin ma'aiki yana hawa da shi dutse. Dan abin da yake buƙata, annabi ya hau dutse sama, ko waɗansu sahabbai da ke fake za su gan shi su taho domin su kawo ɗauki. Domin duk ƴan uwan shi goman nan sun ƙare. Yanzu shi idan aka kai shi ƙasa, to fa daga annabi sai mushrikan nan. Burin shi annabi ya hau dutse a hange shi ta yanda za a taho. Wallahi bai gushe ba yana danna su ya hau da annabi har sai da annabi ya hau dutse. Abu Ubaidata Ibn al-Jarrah da Sayyidi Abubakar radiyallahu anhu suka hangi annabi sai suka taso.
Ko da suka taso, Dalhatu bin Ubaidullah a lokacin yayi karo da waɗannan mushrikai, har sun sare mai hannu, sun kifar da shi ƙasa, ya faɗa wani rami. Suna zuwa, annabi ya ce musu: "La utrikani wan sarifa ila sahibikuma." Annabi ya ce: "A ku ƙyale ni, ku juya gurin ɗan uwanku, gashi can." Ko da suka juyo suka same shi ya suma, bai san inda yake ba, an cire mai hannu a jikin rami tsakanin duwatsu. Suka ciro shi. Tun daga wannan rana annabin rahama yayi ma Dalhatu bin Ubaidullah laqabi da ash-shahidul hayy, rayayyen shahidi. Tun yana da rai ya samu lambar shahada. Ma'aikin Allah ya ce: "Man sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi alal ard wa qad qada nahabahu falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah." Wanda yake farin ciki ya ga wani mutum burin shi na shahada ya cika, an bashi, yana yawo da kafafuwansa a bayan ƙasa, to ya kalli Dalhatu ibn Ubaidillah. An gani? Ya dubi Dalhatu ibn Ubaidillah. Wannan ba karaman ni'ima bace da baiwa daga Allah. Nasara ta karye, 'yan uwa. Ko da annabi ya gama yaƙin, ƙab da faduwar rana, yaƙi ya tsaya, an yi wa annabi raunuka, an kashe mai sahabbai kusan 70. Yana cikin damuwa da sahabbansa, ya buzna wanda zai buzne. Bayan an dawo shine sahabbai suka yi mamaki ta ina wannan abin ya same su. Allah ce a faɗa musu, wallahi daga kawukan. Shi yasa magana ta gaskiya, 'yan uwa, matukar muna neman mafita wajen Allah, halin da muke ciki a yau, Allah yana mana ne ko za mu gyara mu koma gare shi. Barna ta yi yawa. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma: zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd alladhi amilu, sai ya ce la'allahum yarji'un. Manufa fa kenan, la'allahum yarji'un. A wata ayar Allah ya ce: wa nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari. Me dalili? Allah ya ce la'allahum yarji'un. A wani gurin Ubangiji ya ce: wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihuna wa minhum duna zalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati, sai Allah ya ce la'allahum yarji'un. A wani gurin Allah ya ce: wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnahum bil azabi, sai Allah ya ce la'allahum yarji'un. Ayoyi ne ga sunan da yawa waɗanda suke nuna duk masifar da ta faru da azabar da Allah ke saukarwa kan mutane, wallahi 'yan uwa, yana yi ne ko za mu koma ga Allah subhanahu wataala. Ka kalli aya ta farko, Allah ya ce: zaharal fasadu fil barri wal bahri. Barna ta bayyana, inji Allah, a cikin tudu da teku, birni da ƙauye, barna ta bayyana ko ina, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka aikata, la'allahum yarji'un. Allah ya nemi musu wannan azaba ne ko za su dawo su gyara munanan ayyukan da suke aikatawa don su samu gamawa lafiya. Allah ka shiryar da mu. Barna ga ta nan ta bayyana. In ka nemi fasadin da ake, ba ƙarami ba ne. Ƴaƴan zina kawai, ƴaƴan zina a yanzu a cikin al'umman nan ta Annabi Muhammad, sai ranar alkiyama. Ƴaƴan zina da kunne na ji gwamnatin ta yi ta ƙididdiga da suka yi a tsakanin jihohi guda biyu, jihar Zamfara da jihar Katsina, wanda 'yan fashin daji, ɓarayin daji, matan da suke kamawa, mata da suke kamawa su yi musu fyaɗe da ƙarfin tsiya ba da san ransu ba, su yi ciki su sako su. Tsakanin Zamfara kawai da Katsina, 'ya'yan da aka haifa a wannan shekara na zina, an haifi 'ya'yan zina sun kai 500,000. Masifar ba ƙarama ba ce. Kuma wallahi ina gaya muku, duk inda 'ya'yan zina suka yawa, to sai Allah ya gama wannan al'ummar da azaba. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la tazalu ummati bi khairin ma lam yafsha fihim waladu zina, fa idza fasha fihim waladu zina fayushiku an ya ummahumullahu azza wa jalla bi iqab. Annabi ya ce al'umma ta ba za ta gushe ba cikin alkhairi, karuwar arziki da kwanciyar hankali da zaman lafiya, matakar 'ya'yan zina ba su watsu ba. Amma in 'ya'yan zina suka watsu, Annabi ya ce to kirin zai rage Allah ya game su da azaba ta ko'ina. Yanzu ku duba, banda wannan fyaɗe aka yi, akwai matan aure da mazajen aure wanda sun san babu auren, sai mutum ya yi wa mace saki uku, sai ya sake ta, kuma sai Allah ya jarrabe su da ƙaunar juna, kuma auren ba wurin gyara.
To in ba Allah ya tsare ba wannan soyayyar, sai kaga suna ta zina ta zina ta bayan auren yaro. Sai su ta mahaɗa da ita da shi suna haɗuwa. Shi ya sake ta, ita take a zauna lafiya kila har auren ya mutu. Duk auren da aka yi mai irin wannan, ka lura da kyau, ɗai-ɗai ana rabuwa, kuma sai Allah ya jarrabe su. In inda za su nemi fatawa ne, sai sun rinka bin malamai. Ko akwai hanyar gyara? To wani malami zai gyara maka? Yanzu kwana yanzu ana ta rigima akan saki uku a kalma ɗaya. Kana so ka zauna lafiya, da an zo kai ba mai fatawa ba ne, kai aikin ka fatawa, a tafi gurin masu hukunci, je gurin alƙali. Saboda kar ka zo ka ba da fatawa malam aje a komo a zauna a haifi yara a inuwar zina, ka fada cikin haɗari. Tun ya zo ya maka irin wannan tambaya mai harɗaɗi, su tafi gurin alƙali, shine zai iya yanke rama, shi mai fatawa ne mai hukunci. Ka aikin ka fatawa, musamman irin wannan sarƙaƙiyar. Ina rantse muku da Allah, auratayyar da suka mutu a yanzu, an yi saki uku, wani ma ba wai a kalma ɗaya ba, yayi yayi ya kai uku, ta ƙi fita, kuma har yanzu bai bata ba, ya koma mata kamar matar shi, ana haihuwa 'ya'ya ta irin wannan hanya. Irin waɗannan 'ya'ya na zina bala'i, masifa ce a cikin al'umma. Shi yasa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye don mu zauna lafiya. Wata rana Sayyidi Umar radiyallahu an yana sintiri a birnin Madina, baya bacci da daddare, shi yake gadin talakawa a birnin Madina, shi yake sintiri cikin dare, yana yawo. In ya hangi wuta a bayan gari, zai doshi wannan wutar, ya ga matafiya ne, hanya ta ƙwace suka yi sansani, ko me ya tunkaro Madinar manzon Allah. Baya bacci da daddare. In kaga ya rintsa, sai bayan yayi sallar asuba, ya gama azkar, rana ta daga, yayi abin nan, sai ya je ya dan rintsa kafin yayi wanka ya fita office. Amma da daddare baya bacci saboda ƙoƙarin su sauke nauyin da ke kansu. Wata rana ya taho yana yawo sintiri cikin dare, ya biyo jikin wani gida, dare ya tsala, sai ya ji wata mata ta kasa bacci. Ta kasa bacci, dare ya tsala, tana waƙe, tana ta tsawala hadha al-layl waswadda janibu wa tsala alayya alla khalila ulaibu wa wallahi laula khashyatu llahi wahdahu la hurrika min hadha as-sarir jawanibu walakinna rabbi wal haya'a yakuffuni wa ukrimu ba'ali alla tunala marakibu. Tana cewa ta dawala hadha al-layl, wannan dare yayi tsawo, waswadda janibu, kuma ga gefen shi yayi baki, dare ya tsala kuma gefen shi gaba ɗaya yayi baki kirin, tana nufin dare ya rufe. Tace wa tsala alayya Allah khalila ulaibu, daren yayi mun tsawo, ta kasa bacci. Tace saboda babu mijina a kusa da ni da zan yi wasa da shi. Tace wa wallahi laula khashyatillahi wahdahu, na rantse da Allah ba dan tsoron Allah makaɗaici ba, la hurrika min hadha sariri jawanib. Tace da an motsa gadan nan ta gefe gefensa, ma'ana ba dan tsoron Allah ba, da ta nemo wani namiji ya biya mata buƙatar ta yi zina da ita akan gadan mijinta cikin wannan daren. Tace walakinna rabbi wal haya'u yakuffu, tace sai dai Ubangiji na da kunya su suke kame ni kawai. Tace wa ukrimu ba'ali Allah tunala marakibu, kuma ina girmama mijina saboda kada wani ya amfani da abin hawansa. Sayyidi Umar yana jin matan nan tana waƙa, sai ya tsaya cik a jikin gidan. Ta sake koma baitin nan, shi take yi kawai yana jin ta. Sai ya kasa haƙuri cikin daren, fasa'ala anha, sai da ya nemo ya tambaya, wannan wace mata ce a gidan nan? Suka ce fulanatun wa zawjuha ga'ibun fi sabilillah. Suka ce ai wance ce mijinta ka tura shi wurin jihadi, tsawon lokaci yana can filin jihadi, baya gida baya tare da ita. Hankalin Sayyidi Umar sai ya tashi, nan da nan sai ya nemo wata mata dattijuwa ya aika ta gidan dan ta kwantar mata da hankali, ta kasance tare da ita, ta zan mai ɗauke mata kewa kafin ya ɗau matakin da zai ɗauka. Yana aika matar kuma sai ya aika wa mijinta inda filin jihadi, ya gano mijin fa akfalahu, ya ce dawo gida. Ku diba adalcin musulunci, kafin mijinta ya dawo, wannan tsohuwa na tare da ita, sai ya taka da kanshi ya tafi gurin ƴarsa da ya haifa na Hafsa, matar Annabi Muhammad sallallahu ummul mu'minin. Ya shiga gidan ma'aiki, don duk inda za a nemi fatawa ba kamar nan ba, in dai fatawa ne da ya shafi mata, ya san aka je gurin matan ma'aiki za a samu. Yana zuwa sai ya shigo gurin na Hafsa, yace ya bunayya, kam tasbirul mar'ati anir rajul? Yace tambayar da na zo in yi miki, ƴa mace matar aure Gwargwadon wannan lokaci ne takan iya haƙuri da mijinta, wannan lokaci ne takan iya haƙuri da namiji. Sai kunya ya yarfa na Hafsa, tace subhanallahi, misluka yas'alu mithli an hadha. Tace subhanallahi, yanzu irin ka kwatankwacin ka kamar kai a matsayinka kake min irin wannan tambaya? Sai ya ce laula anni uridu nazara lil muslimina ma sa'altuki. Yace na rantse da Allah ba dan ina son wani gyara da mahanga da dubiya da nake so ga al'amuranmu ba zan tambaye ki ba. Nauyin da yake kaina ne yasa dole in zo in tambaye ki dan mu nemi mafita. To da ta ji ya shafi shugabanci ga abin da yasa ya zo gidan, sai ta ce da shi 5 ashhur 6 ashhur. Ta ce duk inda mace mijinta zai barta kar ya wuce wata 5 wata 6, duk inda yake rabin shekara ya wayoyo gidansa, ya ji tsoron Allah ya wayoyo gidansa. Da irin wannan ake yada zina mafi yawa. Ka tafi ka bar matarka, wai ka tafi neman kuɗi, ka bata shekara ɗaya, in ba Allah ya tsare ba ka gaya min ta yadda matan nan ba mai tsoron Allah barna ba zai faru ba. Sai ya bi Umar haka ya ji matan nan tana wannan koken. Ni na ga matar da malaminmu ne Allah ya gafarta mishi, dattijo ne. Matar daga Bauchi aka aure ta, a nan cikin ganye mijinta yake, cikin manyan ƙasar nan da aka auro ta, shi yana zaune a hayi malamin. Iyayenta sun san shi matsayin malamin su yake shi ma. Sai suka ɗauko ta suka ce to ga babanki, in kina da koke suka zo har hayi suka ce shi za su zo ki gaya ma. An kwana biyu aure yana ta tafiya, takan zo ta gaida malam, suka zo mijin mata ɗauko shi sun zo an saba. Sannan sai ta zo ta samu malam ta ce malam ina da wani koki. Ta ce babu abin da mijinmu ya tauye mana na hakkin. Ta ce a gidanmu yanzu malam duk irin naman da muke so mu ci akwai freezer an zuba. Ba ni da matsalar abinci, tufafi komi, abubuwan sha komi ga nan an tanada. Sutura mijinmu bai rage mu ba, komi ya mana. Ta ce amma akwai abu ɗaya. Ta ce idan ya tafi harkar business wani sa'in sai ya shekara guda yana yawo a duniya. Ta ce ni ina da ƙananan shekaru, dare zai yi in ji sha'awata ta motsa, ina buƙatar mijina kusa da ni, amma yana can yana yawo. Ta ce wallahi malam a lokacin banda tsoron Allah ji nake kawai in je in saba wa Allah, amma zan daune wani sa'in ina kuka da ido na haka zan yawo. Ta ce ni abin da yasa na zo ba zan iya zina ba, da in zina gara Allah ya karɓi rai. Ta ce gaskiya idan ya dawo ɗayan biyu, Allah ya hana mace ta nemi saki sai inda dalili, sai inda dalili. Ta ce ta auri ɗan garuwa wanda zai rinka tura ruwa a kura, ya je a bashi ɗan kuɗi ya dawo ya so garin tuwo ko garin kwaki su kwaɗa su ji, tana ganin shi ya tsare mata mutuncinta. Ta ce wallahi ya fi alkhairi da wannan ni'imar take ciki. Ko ya zaɓi ya zo ya tsare mutuncinsu ya rage wannan tafiye-tafiyen, ko kuma ya sallame ta. Ta ce kokenta kenan kawai. Ta ce malam ba zan ɓoye maka ba, ƙawayenta matan manyan suna gaya mata su ce ke wace irin suna nuna ya ce. Ta ce ai shi ma can in ya tafi ai neman wasu yake, me yake jira kawai ki nemo wani wanda ya miki daidai kawai ke ma. Ta ce ƙawayenta suke ba ta wannan shawara. Saboda ina gaya muku ɓarnar da ke cikin al'ummar mu Allah da ya tsari. Ka tafi ka bar matarka ta ci abin da take so, ta sha abin da take so, tana da lafiya, ba ta tsufo ba wani abu ba, kana can kana yawo. To in ba Allah ya tsare ka ba, mai gadin gidanka ko direban da ke tuka su a gidan, ko mai jika fulawar gidanka, ko wani ɗan aike ko mai aikin gida da ka bari, ko ta fita waje ta nemo wani ya riƙa fasikanci da ita. Saboda wani abu ne gariza a jikin ɗan adam, in ta tashi ba mai iya mata birki sai wannan hanya, sai tsoron Allah. Ana nan sai ya dawo. Dama ya mala ya ce in ya dawo ki ce ina son ganin shi ku zo tare. Ta ce mala ya ce yana son ya ganka lafiya, ta ce ya ce in kira ka. Suka shirya suka zo. Mala ya ce to ki maimaita abin da kika zo kika faɗa. Ta maimaita tun daga farko har ƙarshe bata rage komi ba. Ta ce kuma malam ba za mu tashi a gaban ka ba sai an yi ɗaya. Ko ya rage tafiye-tafiyen nan ko ya rubuta takarda ta yanzu ya bani. Wannan mutumin yayi shiru sai idan shi na zubar da kwalla. Yace malam Allah ya saka muku da alkhairi, wannan mata ba abin da zan mata sai addu'a. Yace wallahi malam na san ina shiga hakkinsu.
Yace harkoki ne amma zan daidaita su, na zaɓi in zauna in kula da iyalina, zan rage tafiye-tafiyen nan. Yace Allah ya mata albarka. Yace yanzu wannan matar da ba mai tsoron Allah bace, haka za ta zo ta haifo ƴaƴa ta irin wannan hanyar a cikin gidan nan, yaro mai ta'artabu da shi, ba jininsa bane, ba ɗansa bane, ba shi ya haife shi ba, ka ga yaro ƙiri-ƙiri yana neman ran ubansa ko yana jefa mai maganganu masu haɗari. Ya ce amma wannan abin da ta faɗa gaskiya ne, za ta iya yi, kuma abin da ce ƙawayenta na gaya mata zai iya faruwa. Ya ce ni kuma a can idan ina yawon fasikanci ne Allah shi ne ya sani, in ma na tsara kaina Allah shi ne ya sani, dan ta gaya mai komi da abin da ƙawayenta suke faɗa. Ya ce malam wannan yanzu na ga matar aure, Allah ya mata albarka, zan riƙe aure na kuma zan koma in gyara. Wallahi da ya koma ta ce ya daidaita al'amuran ya bi Allah, sai gashi Allah ya buɗe mai harkokin da suka fi da, kuma ya samu hutu gashi cikin iyalan shi yana tarbiyyarsu. Ka sani cewa duk lokacin da mutum ya bar shari'a to tabbas ya haɗu da matsala. Amma idan kai haƙuri ka bi shari'a, ka bi abin da Allah ya ce, duk abin da zuciya kake so ka watsar, ka saki zan zuciya ka bi shari'a, wallahi sai ka zauna lafiya. Sai kaga Allah ya kawo maka mafita, sai kaga Allah ya taimake ka, sai kaga ka kai ga cin nasara ga dukkanin abin da za a haɗa a kanka. Shi yasa ƴan uwana masu albarka masu daraja, halin da muke ciki a yau, wallahi mafita kamar yadda Allah ya ta kira mu, mu koma ga Allah subhanahu wataala. Maganar nan ta mu koma ga Allah faɗin ta ake koyaushe, amma kamar shiga take ta kunnen dama ta fita ta hagu. Kai ka ce duk kalmar da malamai suke faɗi, malaman mu ke karantar da mu, da yawa nasihohin da ake sauraro, wallahi tallahi mafiya yawa ba sa zama a zukatan mutane. Saboda zaka tarar kaɗan ne waɗanda Allah ya taimake su suke ƙoƙarin su gyara, su samu sauƙi daga waɗannan halaye da suka samu kansu a ciki. Allah muke roƙo ya tausaya mana. Kuma abinda annabi ya faɗa da ni da ku babu mu da kawa su ya faru. Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce yace sayati fi akhiri ummati aqwamun. Annabi yace a cikin al'umma ta ƙarshen ta wasu mutane za su zo, yaktafi rijalu bir rijal wan nisa'u bin nisa. Annabi yace maza za su riƙa neman ƴan uwansu maza, sun wadatu da ƴan uwansu maza, mata za su riƙa neman ƴan uwansu mata, inji Annabi Muhammad. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace fa idza ra'aytum zalika, idan kuka ga haka na faruwa, to fartaqibu azaba qaumi Lut. Annabi yace wallahi ku jira azabar mutanen Annabi Lut da Allah zai saukar da ita akan. Sai manzon Allah ya karanta faɗin Allah ta'ala, summa tala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wama hiya minaz zalimin biba'id. Ƙasar mutanen Annabi Lut da Allah ya halakar da su har yanzu gurin yana nan. Dafi har yanzu gurin yana nan. Rafi ne, kogi ne, amma baka samu kifi ko kwado ko wani abu mai rayuwa a ciki. Duk ruwan azaba ne, har yanzu gurin yana nan. Ƙura qaumi Lut inda Allah ya halakar da su. To a yau in ka diba san duniya ya shiga al'umma, sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya kiyaye, sai wanda Allah ya ji kansa. Waɗannan ayoyi da muka karanta ya ku ƴan uwa suna jan hankalinmu ne mu koma ga Allah madaukakin sarki. A cikin suratul A'raf Allah madaukakin sarki ya ce wala qad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra'i la'allahum yatadarra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah madaukakin sarki yace haƙiƙa mun kama waɗansu, haƙiƙa mun aika ma waɗansu al'ummi, kowace al'umma mun aika mata da manzo. Walaqad arsalna, mun aika manzanni zuwa ga al'ummomi kafin ka, da suka saba wa manzannin fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra, sai muka danke su inji Allah, bil ba'sa'i wad darra, muka jarrabe su da yunwa da azaba iri daban-daban da cututtuka da rashin kwanciyar hankali. Allah ya ce mun yi musu haka ne da Allahum yatadarra'un, ko za su kankan da kai su dawo ga Allah. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, me yasa da azaban mu tazo musu basu kankan da kai ba? Walakin qasat qulubu, sai dai zukatansu sun bushe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu, Kuma shedan ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Da ni da ku duka masu laifi ne a wajen Allah. Ba wani wanda yake tsararre sai Annabi Muhammad. Shine ma'asumi kawai daga laifi. Ina jan hankalinmu ƴan uwa qatibatan, dukkaninmu gaba ɗaya mu yawaita istighfari ga Allah, mu koma ga Allah madaukakin sarki. Alaƙar mu dake tsakaninmu da Allah mu gyara ta, mu ji tsoron Allah, kowa ya bincika zuciyarsa, mu yi Allah alƙawari. Wallahi in mun gyara, mun bi Allah, mun ji tsoron Allah, to ba na shakka, ba ni da tababa, Allah madaukakin sarki zai kawo mana sauƙi, zai kawo mana canji, zai taimake mu a ƙasar nan, arzikin da Allah ya ba mu ci amfaninsa. In kuwa ba haka ba, halin da muke ciki a yau babban bala'i kenan, mutane na cikin masifa, sun kasa gane ma me ya saka su a cikin masifa. Kullun ƙara rafkana ake, zukata na ƙara bushewa, duniyar kawai ake so ta kowace hanya. To kaga al'umma kamar ma ba su kama hanyar gyara ba, kamar ba su riƙe hanyar da za a fita daga wannan hali da muke a ciki ba. Allah nake roƙo ya tausaya mana, Allah ya ba mu mafita. A ƙarshe, ‘yan uwa masu albarka, muna dosar waɗansu kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. Yau muna 28 ga watan Zulqa'ada. Idan Allah ya kai mu gobe aka duba jinjirin watan Zulhijja, wata na 12, in an ga wata a gobe zai zama ranar Litinin 1 ga watan Zulhijja. Idan ba a ga wata a gobe ba, an kaddara ma Zulqa'ada ya cika kwana 30, to ranar Talata zai zama 1 ga watan Zulhijja. Ga wanda Allah ya bashi iko, ana son azumtar waɗannan kwanakin guda 9, tun daga rana har zuwa ranar Arfa. Ƴan uwa, a waɗannan kwanaki, a waɗannan yininnika bayan azumi, mu ƙara ayyukan alkhairi, mu ƙara ayyuka na ibada. Ka yi ƙoƙari a waɗannan kwanaki guda 10, in kana wasa da sallar jam'i, sai an tada sallah ƙila kake zuwa, to yi ƙoƙari ka tada kabbara bayan liman. A waɗannan kwanaki guda 10, in sun samu ka yi saukar Ƙur'ani a kwanakin nan guda 9 su uku. Duk kwana 3 ka sauƙi. Tun daga 1 ga wata kai makanka tsari, kwana 3 ka sauka, kwana 3 ka sauka, kwana 3 ka sauka. In ma baka iya saukewa ba dai, to ka samu wani rabu da ka karanta na Alƙur'ani. Ƴan uwa, duka ayyuka wanda Allah yake yarda da su a waɗannan kwanaki guda 10, mu mai da hankali, mu ribata da alkhairin da ke cikinsu. Domin rayuwar ba ta da garanti. A matsayinmu na musulmi, annabi ya gaya ma Abdullahi ɗan Umar, duk sanda ka waye gari, kar ka jira wayewar gari. Duk sanda gari ya waye ma, kar ka jira yammaci. Domin tabbas wata rana a wannan tsakanin za a kira janazar mu domin a kai mu makwanci na ƙarshe. To ga lokacin idan Allah har ya rayar da mu gab muke da shiga waɗannan kwanaki, kar mu sakaci da su. Hadisi ya inganta a cikin Sahih al-Bukhari daga Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma min ayyamil amalu salih ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam, ya'ni ayyamul ashr. Qalu ya rasulullahi walal jihadu fi sabilillah? Qala walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay'in. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallama, ma min ayyamil amalu salih, babu wasu yininnika da aiki na ƙwarai ahabbu ila Allah, ya fi soyuwa zuwa ga Allah min hadhihi al-ayyam, fiye da waɗannan kwanakin guda 10. In dai a yini ne, in ana maganar dare, to babu kaman daren Lailatul Qadr a shekara. In ko ana maganar yini ne, babu kaman yininnikan nan guda 10. Yini ƙwaya ɗaya tal kuma da babu kamar shi ita ce ranar Arfa, ranar 9 ga watan Zulhijja, sanda alhazai bakin Allah suke tsayuwa a filin Arfa. Mu kuma an sunnanta mana yin azumi a duniya ga wanda Allah bai bashi ikon zuwa aikin hajji ba, wanda Allah ya bashi iko tun da 1 ga wata har zuwa ranar Arfa yi azumi. Wanda Allah bai bashi dama ba, ƴan uwa, mu datsu wannan rana ta Arfa bi azumi a cikin ta, ita ce afdalul ayyam. Duk ayinin kan na shekara baka da yini kaman wannan na ranar Arfa, wannan yinin. Mu mai da hankali ƴan uwa, dan da annabi ya bayani ya ce ba aikin da Allah ya fi ƙauna a rayuwa fiye da ayyuka cikin waɗannan kwanaki guda 10. Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillah? Domin sun san matsayin jihadi, suka ce ko da jihadi a hanyar Allah? Ma'aikin Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi a hanyar Allah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa, summa lam yarji bi zalika bi shay'in, sannan ba abin da ya dawo, ya samu shahada kuma ba abin da ya dawo na dukiyarsa.
Kada ya falalar mai jihadi ba. Shi yasa na yi imani ayyuka irin waɗannan lokuta sukan wuce, waɗansu za su yi asara, wasu kuma za su samu ribar da ake nema. Mu tsarkake niyoyinmu ƴan uwa, da mu da iyalanmu, mu kwaɗaitar da su ayyuka, da ƴaƴanmu da iyalanmu, mu ɗora su akan waɗannan lokuta masu albarka, mu ribaci alkhairin da ke ciki, sannan mu haɗa da addu'o'i musamman ƙasarmu, mu roƙi Allah don gamawa lafiya. Allah ya rantse da wannan alfijir. Malamai na tafsiri suka ce 1 ga watan Zulhijja, alfijirin da zai keto a wannan rana Allah ya rantse da shi. Wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr. Allah ya yi rantsuwa da alfijir. Wasu malamai suka ce inda aka ce an ga wata, alfijirin da zai keto 1 ga watan Zulhijja, Allah ya rantse da shi. Wasu malamai suka ce a alfijir na ƙarshe 10 ga watan Zulhijja da za a yi ban kwana da kwanakin ranar idin babbar sallah kenan. 10 ga wata an gama Arfa, ranar 10 ga wata kwanakin sun fita, wannan alfijirin Allah ya rantse da shi. Wasu malamai suka ce a'a, Allah ya rantse da kowanne alfijir tun daga 1 ga wata har 10 ga wata. Ashe wannan ƴan uwa abin da yake alamta mana alkhairai da ke cikin waɗannan yininnika, su ake kira al-ayyamul ma'lumat, kwanaki sanannu da Allah ya mana umarnin mu girmama shi a cikin su ƴan uwa, mu bauta masa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu da alkhairai da ke cikin waɗannan lokuta masu albarka. Muna cikin watanni masu daraja, masu albarka, kuma muna ban kwana da wannan shekara ta musulunci, domin wata ɗaya ya rage da 'yan kwanaki za mu fita daga gare ta mu faɗa sabuwar shekarar musulunci. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da alkhairan da ke ciki. Wannan aure muna roƙonka ya Allah ka sanya albarka a cikinsa, wanda munasabarsa ya sa muka haɗa a wannan masallaci mai ɗimbin albarka. Muna roƙon Allah ya saukar da albarkarsa a wannan aure da sauran auratayyar musulmi. Duk auratayyar da akwai matsaloli a tsakanin ma'aurata, muna roƙonka ya Allah ka zaunar da su lafiya, ka kaɗa dukkan wata fitina. Allah ka sanya sulhu tsakanin ma'aurata, kuma mu yi ta haƙuri da iyalanmu, mu yi ta haƙuri da iyalanmu. Aure ibada ne, mu ta haƙuri da iyalanmu, saboda in ba haƙuri muka yi ba, ba za a cimma nasara ba. Babu auren da ake yawan samun kace na ce irin auratayyarmu. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu riƙe wannan amana da Allah ya bamu, kowa ya kula da iyalinsa, kuma sai mun yi haƙuri. In mun yi haƙuri, na yi imani ga Allah, ba za mu taɓe ba. Allah shi ƙare mu rayuwar mu albarka baki ɗaya. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu damuna mai albarka. Akwai babban malaminmu da bayi da lafiya a Sheikh Umar Hashim Kwana mai shayi, wanda alhamdulillah yana samun sauƙi. Muna roƙonka ya Allah ka ƙara mai lafiya. Sannan akwai malamin Malam Mustafa, wanda shine director na Dan Fodiyo Institute, shi ma yana nan a garkuwa a kwance, shi ma bayi da lafiya. Mu sa su cikin addu'a, da shi da sauran dukkanin malamanmu da ƴan uwanmu musulmi maza da mata waɗanda ke kwance gidaje da waɗanda ke kwance a asibitoci da ma waɗanda larurar bata kai su ƙasa ba suna yau da ita a tsaye, duka Allah ya ba mu lafiya. Saboda halin da ake ciki a yau, duk wanda kaga ya faɗa an je an ce cuta ta kada shi, ba yau ranar ta bige shi ba. Mafi yawan mutane ba su da lafiya, ana tafiya da cutar ne a tsaye, sai in ta yi ƙarfi ne ta kai su ƙasa, saboda halin da ake ciki. So muna roƙonka ya Allah ka ƙare mu da lafiya mai amfani. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Allah ka raya mu cikin addinin musulunci, ka karɓi rayuwar mu cikin addinin musulunci, ka yaye mana matsalolin mu baki ɗaya. Wannan kuncin rayuwa Allah ka kawo mana sauƙi, kuma Allah ka ba mu ikon tuba daga zunubanmu da gyara miyagun ayyukanmu da nisanta saba maka. Ya Allah, kar ka kama mu da laifin da wasu ke aikatawa a cikin mu. Ya Allah, ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙi domin tsarkakan sunayenka. Ɗan uwa, za mu takaita da waɗannan takaitaccen kalmomi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Muna godiya matuka, Allah ya albarkace mu da abin da muka saurara. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Kurakuran da duk muke, wanda muka sani da wanda aka gaya mana yau da wanda za mu ji daga malamai nan gaba, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah Ubangiji ya zaunar da wannan ƙasa namu, ya ba mu zaman lafiya, sababbin zababbun shugabanni da muke da su, Allah ya masu jagoranci. Allah ya ba mu ikon kyautata musu da yin addu'o'i na gari da kuma yin biyayya na alkhairi a gare su. Babu ko shakka mala ya taba abubuwa da yawa wanda duk wanda ya ji za a taba zuciyar shi. Wannan muhadara gagaruma ya kamata a ce kullun ana mana ita, saboda muna tsananin yunwan bukatanta.
Wallahi mun manta da mu masu waye, musamman a wannan ƙasar mantuwan mu ya wuce hankali. Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Ku ji ayan, ka ku kasance kamar wanda suka manta Allah sai Allah ya mantar da su ko su suwaye. To wallahi kamar da 'yan Najeriya yake, babu wanda suke saurin mantawa. Gashi dai kullum malamai ba dare ba rana, amma ka ga aikin sai la haula wala quwwata illa billah. Allah ya shirar da mu gaba ɗaya. Mala Allah ya saka alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya da sauran waɗannan maluma da ka ambata, Allah ya ba su lafiya. Mu ma Allah ya ƙara mana lafiya da ainihin kwanciyar hankali. A madadin kwamitin masallaci, musamman shi shugaba chairman Alhaji Nura, Allah ya ta'ala ya ƙara saka masu da alkhairi da gudunmawar da suke irin wannan, suna godiya, muna godiya, muna ƙara godiya. Allah ta'ala ya saka alkhairi. To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfirullahumma wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.